An buƙaci al'umma da su ci gaba da samar da hanyoyin zaman lafiya a tsakaninsu. Wannan batu ya fito ne daga bakin mai girma dagacin unguwar Ɗorayi, Malam Ɗan Marka, lokacin gudanar da taron sulhun don cimma daidaito a wani saɓani da ya faru a tsakaninsu. Hassan Safiyanu Malunjo ya halarci taron, ga rahoton da ya haɗa mana.
Jim kaɗan bayan kammala sulhun, dagacin ya kira ga al'ummar yankin unguwar Ɗorayi da su ci gaba da haɗa kansu wajen magance matsalolin da suke faruwa, musamman ma na faɗan daba, inda ya ja hankalin matasa da su zauna lafiya da nisantar yin abubuwan da za su dakushe martabar wannan unguwa.
Wannan bayani ya gabata, kuma ni dama fi sabilillahi Allah ya sani babu wani abu wanda ya taɓa haɗa ni da shi.
Gaskiya ne.
Babu, sai kuskuren fahimta kwal. Babu wani abu wanda ya taɓa haɗa ni da shi sai dai kuskuren fahimta da kuma shaiɗa. Kuma mu ba za mu mace da irin gudunmawar da bamu Kuma ke bamu ba butuli ba ne.
Gaskiya ne.
Fi sabilillahi, kamar yadda wani faɗa ɗazu, da shi muke zuwa duk inda za mu je.
Shi ma da yake nasa jawabin, Abdullahi Idris Muhammad, wanda aka fi sani da Ɗan Fodio Islamic Center, ya bayyana cewa
To, wannan zama zama ne na haɗa hancin ƙungiyoyi waɗanda suke da alaƙa da tsaro na wannan unguwa na Ɗorayi baki ɗaya. Mai martaba Sarkin Kano shine ne mai wannan zaman. Duk wata ƙungiya da ke da alaƙa da tsaro, to a gayyaci wakilanta. To, shine makasudin wannan zama, kuma ni ina daga cikin jigo wanda mai martaba sarki ya ba da wannan aikin a kaina.
Babban kwamandan ƙungiyar tsaro ta sa kai ta Vigilante Group na yankin ƙaramar hukumar Gwale, Lawan Bello Ja'in, ya bayyana jin daɗinsa bisa sulhun da ya gudana, inda ya ce wannan saɓani na rashin fahimta da ya faru, wanda a yanzu ya zama wata babban nasara da ta ƙara samar da haɗin kai, ya kuma ci gaba da cewar.
Duk abin da muke nema don a zauna a nemi zaman lafiya, kuma sulhu ya riga an yi shi, kuma sun haɗe kansu tsakanin dagaci da Ɗan Fodiyo, za su zauna su kawo ci gaba a wannan yanki na Ɗorayi mai albarka.
Ku 'yan bijilanti ana ganin kun fi kusa da al'umma da kuma waɗanda ake zargin nan suna aikata laifin. Me za ku yi wajen ganin an takaita ku kuma an magance wannan matsalar ɗin gurgun?
To, alhamdulillah, zan zauna da jami'ai na vigilante na wannan yanki da baki ɗaya, zan gaya musu don su fito kwansu da kwarkwatarsu, mu zo mu yaƙi dukkan wannan matsaloli da suke faruwa a wannan yanki mai albarka, kuma in Allah ya yarda dukkan wannan rigingimu an kawo ƙarshen ta.
An gudanar da zaman sulhu ne bisa sahalewar mai martaba Sarkin Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero, bisa wakilcin.
Ai haƙƙi ne akan wanda ya kamata mu sauke shi, ta yadda za mu sauke shi ta neman haɗin kan su kansu jami'an tsaro da haɗin kan mutanen unguwa gabaki ɗaya, su fito a dafa domin a samu yadda za a yi maganin wannan matsala ta tsaro a wannan gari, musamman mun yi ƙaurin suna da haka akwai buƙatar lalle jama'a su jajirce wajen yadda za mu samu wannan ingantaccen tsaro a wannan gari.
Taron ya sami halartar manyan magidanta mazauna unguwar Ɗorayi, da fatan Allah ya bada zaman lafiya. Ƙarshen rahoton kenan, Hassan Safiyanu Malanjo, Eagle 24, garkuwar al'umma.